أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allahu muna ranar Juma'a, 29 ga watan Agusta 2025. A yau kuma insha Allahu ta'ala za mu fara karatun wannan littafi na Tabsiratul Anam fi anna ilma huwa al-imam a cikin wannan channel insha Allah mai albarka ta Salafiya TV. Za mu fara da muƙaddima kamar yadda mawallafin littafin ya fara da ita, wanda ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ma'ana bayan bismillah, kamar yadda ya kasance hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana sanya wa dukkan abin da aka fara da ambatan Allah da shi albarka. Sai fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad, alfatihu, mai buɗe, alkatimu, abin da aka rufe, wa ala alihi, haka nan ya tabbata ga iyalansa, haƙƙa ƙadrihi, haƙiƙanin girma, wa miqdarihi al'azim, da kuma gurbinsa mai girma. Sai kawo aya cikin ayoyin Alƙur'ani cikin Suratul Ankabuti, aya ta 49, inda Allah ta'ala yake cewa: bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Yace bal huwa ayatun bayyinat, bari dai ayoyi ne bayyanannu, fi suduril ladzina utul ilma, cikin zukata ko cikin ƙirazan waɗanda an ka ba su ilimi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai jayayya da ayoyinmu, illa zalimuna, sai mutane da suka kasance azzalumai. Sai ya ci gaba da cewa alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana, godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da alqur'ani, hudan linnasi, shari'a ne ga mutane, wa bayyinatin, kuma ya saukar da wannan alqur'ani a matsayin abin da ya kasance mai yin bayani, wa bayyinatin min al-huda, mai yin bayani game da shari'a, wal furqan, kuma wannan littafi ko wannan alqur'ani ya kasance mai rabewa tsakanin gaskiya da akasinta. Huwa Rahman, shine Allah mai rahama, shine Allah mai rahama. Yace alhamdulillah allazi anzala alqur'ana hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, huwa ar-rahman khalaqa al-insan. Shine ar-rahmanu. Wane ne ar-rahmanu? Shine khalaqa, allazi khalaqa al-insan, shine wanda ya halicci dan adam, allamahul bayan, kuma ya ilmantar da shi ilimi ko ya ilmantar da shi bayani. Yace wassalatu wassalamu ala man anzala alaihi, salati da taslimi su tabbata ga wannan wanda aka saukar gare shi, wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara mani ilimi. Daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ƙari a kansu akwai ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa roƙar ƙarin wani wata falala cikin falalolin Allah ba sama da ilimi. Shi yasa Allah da kansa ya ce ka ce Allah ya ƙara min ilimi cikin suratul Taha. Wane ne wannan annabin da Allah zai salati a gare shi? Shine malam ya ce khairu bani Adnan, shine mafi alkhairin diyannin Adnan. Radiyallahu anil sahaba, Allah ka yadda ga sahabbai, allazina adalluna bi dhillil iman, wanda suka inuwantar da mu da inuwar imani, wal ihsan, da kyautatawa. Wa anit tabi'in, kai wannan yadda zuwa ga tabi'ai, at-tabi'ina lahum, kai yadda zuwa ga waɗannan tabi'ai da suka mai gurbin su. Da me suka mai gurbi? Yace ahlus sa'ada. Su waɗannan tabi'ai da suka mai gurbin su ne ahlus sa'ada, ma'abuta sa'ada.
Wal fauzi, da ma'abuta rabauta, wa ridwan, da ma'abuta yarda Allah, Allah ya ta'ala ya da su. Wa tabi'ihim bi ihsan, haka nan ka yadda ga waɗannan da suka biyo bayan su da kyautatawa, ila yawmil jaza'i wal ihsan, zuwa ranar sakamako da kyautatawa. Min shumurin an saƙin, daga shumur an saƙin zuwa ga ƙauyuka, baballagu ma wa'au. Ma'ana wannan wata kinaya ce da malam yayi ta tafiya, ma'ana sun tsantsanta ƙauyuka wajen tafiya wajen neman ilimi da isar da addini. Fa ballagu ma wa'au, suka isar abin da suka kiyaye. Fahtadu bi nurihim fariqani, sai ya kasance an shirya ta hanyar wannan haske nasu alfariqani, ɓangarori guda biyu, wanda sun ka kasance suna bautawa wani Allah, to sai suka kasance sun kasance masu bauta Allah. Sahirul layali, sun kasance sun yi tafiya a cikin darare. Wa asharu suyufa, sun fige ta kubba da mujahadata ahlul jahala, dan yaƙar ma'abuta maguzanci, wad-dalalati, da ɓata, wal kufrani, da kafirci. Ridwanullahi alaihim, Allah ka yadda da su, ko yadda Allah ta tabbata gare su. Mata aqabal malwan, me ya kai yawan waɗanda suka shiga addinin musulunci ta hanyar su? Sai malam ya ci da cewa amma ba'adu, bayan haka.